Ba dan girman Allah, shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, ka yi haƙuri ka yafe wa al'ummar Najeriya na jin haushinka da zaginka da muka dinga yi a shekarun baya. Har da ni a ciki. A Najeriya an kashe brigadier janar janar waɗanda su iya riƙe ƙasar nan, an kashe kanar kanar, an kashe ma janar gaba ɗaya. Amma babu wani soja da ya dage akan cewa a gano su waye suka yi wannan aikin domin a daƙile abin gaba. Balle shugaban ƙasa. An nuna soji, an kama su, an fito da su, an yi bidiyo, an yanka su, an yi bidiyo, an tura duniya. An yi musu ambush, an babu irin kar jami'in tsaron ba ce mutunci ba. Kai sun fito fili sun yi bidiyo, sun kafe kyamara, sun zagi shugaban ƙasar Najeriya, sun tura masa, sun ce mace ne, bai sai komai ba. Ba abin da aka yi musu. Ba ma bincika waye abin. A ƙasar Nijar sai gashi wani ɗan iska, ɗan figigi, ɗan figigi, shi ɗan ta'adda ya fito zagi shugaban ƙasar Nijar, yana magana cewa wasu 'yan ta'adda ne suka kawo masa hari. Ƙasa da 24 hours sai gashi an bar da shi, an tura shi inda ba a dawa da shi da dukkan rundunar tasa. Sojojin Najeriya, ina kuke? Shugaban ƙasar Najeriya, ina kake? Irin wannan bidiyon da na yi sai a ce za a iya kama ni a ce na tada hankali, amma wancan da suke kashe mutane su yi bidiyo su dora, ba wanda ma zai bincike su. Kuma rana ɗaya ma suka fito suka ce a yafe musu, sai a ce shikenan sun tuba, an yi sulhu da su. Har ma a jakunan mutane kawai da zage su. Wallahi lokacin da Tchiani ke magana cewa akwai wasu manyan shugabanni da suke haɗa baki a Najeriya ake wani rashin tsaron, har tsana samu kai sai ga shi na fitowa fili. Ya Allah, kai mana maganin waɗannan azzaluman mutanen kirkin cikin su masu son a kawo gyara da zaman lafiya a Najeriya. Allah ka taimake su, ka ba su.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da ɗumi-ɗuminta, ina 'yan uwana 'yan Nijar? Ku zo kusa, ana neman ku, da haka ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu tattauna da ku dangane da wannan bidiyo da ɗaya daga cikin matasa 'yan gwagwarmaya wanda suka daɗe a social media suna kawo rahotanni wanda ya shafi wato gida Najeriya da kuma wajen Najeriya, tun daga kan wato Gabas ta Tsakiya da zuwa kuma abin da ya shafi labaran duniya baki ɗaya. Inda ya fito ya wata magana mai mahimmanci akan abin da ya faru ɗan kwanaki kaɗan da suka wuce, wato inda wani ɗan ta'adda aka samu daga cikin 'yan ta'addan da suke ikirarin cewa suna ƙarƙashin 'yan ta'adda na ƙasar Mali, Azawad ɗin nan da dai ire-irensu, wanda a lokacin da suka kai hari ƙasar Mali, bayan wannan hari da aka kai ƙasar Mali, wanda Allah ya ba gwamnatin Mali sa'a ta yi ƙoƙarin kakkaɓe wannan hari ta kuma magance wannan matsalan, inda aka samu wani mara kunya ya fito yana maganar cewa su ma Nijar su shirya, sun ba su ɗan lokaci kaɗan za su kawo musu farmaki, za su yi kaza, za su yi kaza. Inda wannan ɗan ta'addan ya rashin kunya san ransa, wanda cikin 24 hours sai gashi kawai aka ga cewa hotunan shi suna yawo, tuntuni ma an wato yi tracking, an lalubo inda yake, an riga an kai shi inda babu dawowa. Inda wannan abu yana daga cikin abin da ya ja hankalin wannan matashi ya zo yana yin wannan bidiyo na cewa to ina shugabannin Najeriya suke, ina kuma jami'an tsaro na Najeriya suke, inda a nan Najeriya mun sha gani kuma har yanzu yana ƙara maimaituwa, inda ɗan ta'adda za ku ga ya fito social media tun daga kan Facebook, TikTok, Instagram da sauran shahararrun kafafe na social media. Babu wata kafa na social media wacce ta shahara ya zama dandali ne na kaiwa da komowa da za ka samu 'yan ta'addan nan na Najeriya ba sa amfani da shi. Inda za ga ɗan ta'adda ya fito cikin ɗaya daga cikin wayannan kafafe na social media, musamman TikTok, zai zo ya faɗi maganganun da ya ga dama akan shugabannin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya. Kai ƙarshe ma za ku ga akwai irin bidiyo na kai tsaye ɗin da ake, wanda ake kai shi da live video, za ku ga ana yi da su, ana musu tambayoyi suna ba da amsa, amma kuma su yi duk abin da suke so su yi, sai ku ga ba tare da an yi tracking an ce an gano inda suke an ɗauki matakan da suka gabata ba. Inda wannan matashi, idan kuka lura, daga cikin abin da ma ya ɓata masa rai shine yadda a nan Najeriya an ga yadda 'yan ta'addan da suke yin bidiyo su kashe ɗaya daga cikin manyan sojoji ko kuma su kashe wasu daga cikin manyan sojoji, kuma su saki bidiyon kuma suna cewa gwamnatin ba abin da za ta iya, ko kuma su sojojin, watan sojawan namu, ba abin da za su iya na Najeriya. Wannan kuma da ƙarshe ga ba abin da za su yi ɗin.
Shi kenan wannan magana ta tafi. Ko kuma ana nan ana nan sai ka ga an ƙirƙiro wata magana na cewa wai za a yi sulhu da 'yan ta'adda, a ɗauki manyan kuɗaɗe a basu wasu damammaki na musamman, kuma su shigo cikin gari su gaba da abin da suka ga dama, wanda hakan ba zai hana ma daga baya kuma su koma su cigaba da ta'addancin ba, wanda an yi haka sau ɗaya, an yi haka sau biyu, an yi haka sau ba adadi, wanda kuma har yanzu gwamnatin Najeriya ta kasa ɗaukan matakan da suka kamata. Inda wannan abin yana daga cikin abin da ɗore ma wannan matashi kai na cewa a da irin maganganu da aka ji wato mai girma Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na soji na yanzu, yake nuna cewa rashin tsaron Najeriya akwai munafurci a ciki, akwai kuma haɗin kai na wasu daga cikin manyan jigajigan 'yan siyasa na Najeriya, daga kan shugabanni wanda suke da iko a hannu har izuwa wasu daga cikin 'yan siyasa wanda ba su da iko a hannu. Inda wannan magana ta sa wasu daga cikin musamman 'yan social media suka zo suna wato mai da martani wa shi shugaban Nijar da kuma wato masu ruwa da tsaki a ita ƙasa ta Nijar ɗin, suna nuna cewa watan shugaban ƙasa Nijar kamar baya son zaman lafiya tsakanin shi da Najeriya, ko kuma yana ƙoƙarin ya wasu kalamai ne na tunzuri, ko kuma yana ƙoƙarin ya kawo wato hargitsi a Najeriya, ko kuma a ce wato ya haɗa wani rashin jituwa a tsakanin ita Najeriya da Nijar ɗin. Inda wannan matashi ce a da lallai suna ma shugaban ƙasar Nijar irin wannan fahimta, wanda daga bisani da ƙarshe yanzu duba da abin da ya faru na shi wannan ɗan ta'adda, inda ya zo ya barazana, ya kuri, ya faɗi maganganun banza kan shugaban ƙasar Nijar da nuna cewa za su ga bayan shi, sai ga cikin 24 hour har an lalubo shi kuma an ɗauki matakan da suka dace a kan shi. To wannan ya ƙara zabar da wannan matashi, ya ce to kai, in dai har Nijar za ta yi haka, to lallai babu wani dalili da sa a ce Najeriya ana irin wannan ta'addanci da ake yi, a ce kuma har yanzu wai 'yan ta'addan nan an kasa ɗaukan matakan da suka kamata a kansu. Inda yake nuna da cewa babu dalilin da zai sa a ce wai shugabannin Najeriya ba su da ƙarfin iko, ko kuma su jami'an Najeriya wato wajen ɓangaren hukuma a ce ba su da iko ko ba su da ƙarfin iya tunkara abu ne su kawo ƙarshen shi. Illa iyaka kawai akwai wata wato wata manufa nasu irin na siyasa da ya hana har yanzu a mai da hankali a ɗauki matakai ƙwarara da suka dace a kan waɗannan 'yan ta'adda domin a kawo ƙarshen wannan ta'addanci da suke yi. Wanda wannan dalili ne sa ya fito ƙarara ya zo yana ba da haƙuri wa shi shugaban ƙasar Nijar, kuma yana ba da haƙuri wa sauran 'yan social media na Nijar da ma dukkanin jama'an Nijar baki ɗaya. A idan ba ku manta ba, a mu nan wato Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za ku gani wato an shigo gari an kama mutane maza da mata, kuma a haska su a duniya tana gani, ana dukansu, ana cin zarafinsu. Sannan kuma 'yan ta'addan idan aka ɗiba wani lokaci sai su ba da dama su buɗe namban waya wadda za a kira su kuma a yi ciniki da su na kuɗaɗe, har ma a kai musu wannan kuɗaɗen, su ce miliyan kaza za a kawo kafin su saki mutum ko kafin su saki mutane, kuma a kai musu wannan kuɗaɗen, da ƙarshe su ce kai kuɗin ma musu kaɗan, sai an ƙara yi musu kaza, an ƙara yi musu kaza, kuma a zo a yi abun kai wasu su sake ɗin, wasu ma ba za su sake ba. Amma har haka wai sai ka ga gwamnatin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya ba su iya ɗaukan wasu matakai akan wannan al'amari ba. To wannan abu yana daga cikin abin da ya tabbatar da cewa a magana ta gaskiya ba wai ba san inda 'yan ta'addan nan suke ba, ba kuma ba za a iya ɗaukan matakai a kansu ba ne, kawai an bar su ne, kawai ana amfani da su ne don cimma wata buri nasu na siyasa wanda su suka san iya haƙiƙanin ma'anar wannan al'amari. So da yawa wannan abu ya sha faruwa. Wani lokacin ma kan shiga jami'a a ɗebi manyan yara maza da mata, ko kuma a je ƙananun makarantu a ɗibi yara a tafi da su, wanda da ƙarshe sai gwamnatin Najeriya wani lokacin da kanta ma take ɗaukan maƙudan kuɗi ta kai fansa ga su wa'annan 'yan ta'adda a basu, Sannan a sako waɗannan mutane, inda za ku gane cewa lallai wannan yana nuna cewa wani kasuwanci ne kawai ake shiryawa kawai a fakaice, inda ake wasa da hankalin mutane. Idan ban manta ba, a kwanakin baya kaɗan ma daga cikin waɗanda suka riƙe madafun iko a Najeriya, wanda a yanzu haka ɗaya daga cikin wanda suka riƙe wannan madafun iko a yanki na wani gari ake kira Zamfara, inda Zamfara ta daga cikin garuruwa wanda a halin yanzu suke fama, ko kuma in ce kusan ma ta fi kowane gari fama da rashin tsaro, inda wani daga cikin yara na wannan wanda ya riƙe madafun iko a wannan yanki na Zamfara ya fito da cewa mai gidan shi fa a lokacin da ke da iko a wannan yanki na Zamfara ɗin yana sa su su yi abu kaza da abu kaza wanda yake ya shafi ta'addanci, kuma shi ya daga cikin da ke kai kuɗi domin a yi wannan abu wato na ta'addanci da 'yan bindiga suke yi. Wanda wannan magana ta fito fili, wanda wani malami wanda aka fi sani da Sheikh Murtala Asada, dama daga cikin maganganun da yake yawan yi, yake nuna cewa lallai lallai shi ya da masaniya akan cewa 'yan siyasa ya san su wane da su wane, musamman yanki na Zamfara ɗin nan, suna da hannu akan wannan ta'addanci, wanda wannan malami fito yake ƙara shirya a kai. Amma duk da bayyanan wannan abu da ya faru ƙuru-ƙuru, kowa a zahiri ya ga abin da ya faru, har zuwa yau gashi nan sai dai aka kashe maganan, amma ba ga an ɗauki wani mataki a kai ba. Hakanan ya sha faruwa ko a kwanakin baya kaɗan, akwai mutane guda biyu da muka gani wanda aka haska bidiyon su inda ana dukan su, ana cin zarafin su, ana magana a kawo kuɗi, wanda da ƙarshe aka ce wa'annan mutane biyu ma wato an rasa rawukansu sakamakon wahala da suka sha. Baya ga su ma akwai wanda shi ma aka nuna shi wani ɗan makaranta, inda shi ma aka kama shi, aka ci mutuncin shi, aka ci zarafin shi, wanda shi ma da har an fara da cewa ya mutu, wanda da ƙarshe dai aka tabbatar da cewa bai mutu ba, inda suka nemi manyan kuɗaɗe ya kai miliyan 10 da wasu abubuwa aka kai musu, wanda bayan an kai musu ɗin su wannan 'yan ta'adda suka ƙara cewa wannan kuɗi bai musu ba, sai an ƙara yi musu wasu abubuwan kuma sannan a ƙara yi musu. Shine fa da ƙarshe ka sako wannan bawan Allah, wanda shi ma har izuwa yanzu halin da ake ciki babu wani abu da ya canza, babu wani wato mataki da gwamnati ta ɗauka a gwamnatance, inda shi ma abun ya ci gaba da tafiya haka. To wannan yana daga cikin dalilai da ya sa ba a son wannan gwamnati, kuma ba a son duk wanda zai zo ya tallata ta. Amma wannan bai hana a samu wasu daga cikin marasa kishi su zo suna ci gaba da tallata ta ba. Wanda duka waɗannan daga cikin bayanan da muke muku ya daga cikin dalilin da ya sa wannan matashi ya fito ya wannan magana, inda idan kun bi mu cikin wannan bidiyo za kuma haɗa ku da ɗaya daga cikin manyan malamai 'yan gwagwarmaya masu yawan shirya TikTok, shi ma ku biyo mu ji irin fashin baƙi da zai mana akan wani al'amari. Sannan kuma ku sa mana ra'ayinku a comment section. Kada a manta da yi mana liking, sharing ɗin wannan bidiyo domin saƙon ya kai inda ya kamata, kuma mutanen Nijar ma taya ku ba ku haƙuri, muna kuma ƙaunar ku, muna kuma tare da ku. Kuma ku saurara ku ji yadda wannan malami zai ƙarin bayani akan shugaban ku na Nijar, irin kasancewar shi wane ne da jajircewarsa da kuma irin abubuwan da suka kamata, wanda wasu daga cikin ku sun sani, wasu ma a cikin ku sani ba. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin
Ka ba su dukkanin ƙarfin gwiwa. Amin.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin mai tsawon minti 1 da wasu daƙiƙoƙin da ba su gaza 20 ba, za ku samu yana bayyana alhininsa da kuma kuskuren da wa'ansu daga cikin al'ummar arewacin Najeriya sun ka samu kansu. Inda wannan bawan Allah ya yi dogon tunani yake bayyana kurakuransu wanda suka yi a baya dangane da maganar da mai girma shugaban ƙasar Nijar Baba Cani ya fito ya faɗa, wanda yake tun baya mun yi ta ankarar da ku, mun yi ta ankarar da ku, Allah bai sa kun gane ba, amma yanzu tun da kun gane, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wannan kai ma da kai wannan bidiyon, Allah saka maka da alkhairi. Shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin Allah saka mashi da alkhairi. Allah kuma ya riƙa mushi, ya taya shi, Allah shiga cikin lamuransa.
Ubangiji Allah ka taya shi riƙo. A dangane da maganganun da mai girma shugaban ƙasar Nijar ya yi a shekarun baya ko shekarar baya wadda ta gabata da wa'ansu watanni ma da suka wuce. Yana son ku mutanen Najeriya, kuma ya gwada cewa ku ‘yan uwanku ne, ku ‘yan uwan shi ne. Ya gwada ba zai rabu da ku ba har abada. Ya nuna ku nashi ne, shi yasa ya fito ya gaya muku gaskiya. Kuma da a lokacin da kuka fito kuna zagin shi, kuna cin mutuncin shi, kuna faɗin maganganun da ba su kamata ba. Ɗaya rana bai taɓa fitowa ya nuna muku ɓacin ransa ba, bai taɓa fitowa ya hantare ku ba, ko kuma ya yi umarni da wasu miyagun maganganu a kan ku, babu. Tunda ya gaya muku gaskiya ba ku ji ba, shikenan. To alhamdulillah, shi yasa ake cewa bayan gaskiya, in ji Allah subhanahu wata'ala, wa ma za ba'da al-haqqi illa dalal, bayan gaskiya kuma sai bata. Saboda haka kaga kenan gaskiya ta bayyana. Dama ita gaskiya tana na a matsayinta na gaskiya, ko da an danne ta wani lokacin sai ta ɗago. Na aka ɗauki wani lokaci ɗagowa za ta yi, ta danna wannan ƙaryar. Amma ƙarya ba za ta tafi adanta ba har kiyama, ta tafi da adanta. Duk yadda za a yi sai ta rubuce. Kuma abin da yake faruwa a nan. Sannan mutumin nan wallahi yadda yake son ku, ko shugaban ƙasar Najeriya Tinubu bai son ku haka, ko mutanen arewacin Najeriya. Duk wani abin da zai iya nuna muku soyayya ya yi, amma aka samu wasu guragurbi daga cikin ku wa'anda suka fito suka yi ta gaggaya masa magana, muka yi ta gaggaya musu yadda al'amari yake, ba su gane ba. To yanzu Allah subhanahu wata'ala ya fara ganar da ku, kun gane gaskiya. Yanzu kun gani ga su nan manyan sojojin janaral janaral ɗin nan da kake magana ana kashe su. Abin bakin cikin ma Boko Haram in sun ka kama su sai sun yi posting ɗinsu sun nuna su. Kaga janar ɗin soja an nuna shi za a kashe shi, yana cike da bakin ciki da damuwa, yana roƙo Boko Haram su yi haƙuri, yana roƙo ga gwamnatin Najeriya ta yi abin da ya kamata. Duk da haka kawai sai a nuna muku kuma gashi lokacin da ake harbe shi, lokacin da ake kashe shi. Na rantse da Allah wanda ya halicce ni, ba a isa a yi ma sojojin Nijar wannan walakanci. Janar ɗin soja guda a zo ana mishi irin wannan walakanci, wanda ba janar ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba a nan Najeriya da an yi musu irin wannan walakanci. Boko Haram, ISWAP duk sun kama sojoji, manyan sojojin Najeriya sun yi musu wannan kashin gilla. A arewacin Najeriya ma kaji su shiru kamar shirwa ta ci mushi. Sannan kuma kaji wani babban ɗan siyasa ko gamno ko wani shugaban ƙasa ko wani basarake ya fito yana irin wa'annan maganganu akan wannan kisan da ake ma ɗauki ɗaɗɗe ake ma manyan sojojin arewa. Babu. Naja'atu ce kawai ma ta yi ƙarfin hali wajen magana, amma ba wani wanda ya yi maganta. Wannan shine yan magantu, wannan shi ke nuna maka arewa in an ce babu manya sai su hito su ce an ci mutunci. Yo, mutuncin wa ka ci? Akwai manya ake wannan walakancin kuma suke shiru, bayan ku ake kassarawa, arewa ake kassarawa. Ya kamata a yi hankali. To shine yanzu suka fara gani duk irin yanayin yadda Baba Cani mai girma shugaban ƙasar Nijar ya yi magana da yankin da akwai irin wa'annan miyagun mutane da wa'anda turawan yamma irin su Faransa suke yi ma training, suke baiwa makamai da makamantansu. Ya fito ya maganganu masu gamsarwa, muka kalubalanci maganarsa, muka fito muka kafe shi, muka yi posting ɗin shi, muka kuma yi muku bayani abin da wannan bawan Allah yake faɗa wallahi gaskiya ne. Dan na san bawan Allah nan ba zai fito ya faɗi ƙarya ba, soja ne, ya san aikin soja, ya yi yaƙi a wannan yankin, ya san duk al'amuran da yake faruwa. Saboda sanin sirrin abin da yake kai ya dawo, shi ya sama yi ku don ya tsare ƙasar shi daga barin faɗawa cikin wannan masifa. Saboda haka tun da ya tsare ƙasar shi, bari kuma ya taimake ku ku san yanayin yadda za ku ɓullo ma ƙasar ku. Sai in ya zo ya gaya muku magana sai ku ce ba haka ba ne, in ya zo ya faɗi magana sai ku ce ba haka ba ne, ku ruwan ku zo ku ta zage-zage. To yanzu kun ga haza, kun dawo ma gaskiya, kun ga fitina, kun dawo ma gaskiya. Har yanzu al'amari bai ɓaci ba in dai gwamnati ta niyyar ta gyara.
A ce wai Najeriya, wannan shugaban ƙasa, wai ƙasa irin Najeriya ake irin wannan wulaƙanci, a kama soja janar a kashe shi, kuma ana posting ɗin bidiyo, ana ɗauka, yana ba da haƙuri, ana harbin shi da bullet har a kashe shi. In ba Najeriya ba, ina ake haka? Fi sabilillahi, ka kalli wannan wulaƙancin ka gani. Kuma shiru, ba mai magana. Hatta sarkin Gobir ko sarkin musulmi ba mu ji ta'aziyar shi ba. Sarakuna kan ji su shiru. Mu arewacin Najeriya da haka Allah jarabce mu, matsalar mu shine shugabanci. Ba shugabanci sama da ƙasa duka, babu jagoranci mai kyau. Sama da ƙasa ba jagoranci mai kyau. Shi yasa kake ganin al'ummar mu duk iya shegen da kake gani matasa suna yi, rashin shugabanci ne. In akwai shugabanci, ko matasa ba za ka ga sun hito suna abin da suka ga dama ba. Shi yasa wani lokaci muke so a dinga yi ma matasan nan uzuri. Saboda me? Saboda babu matasan da za su dinga kwaɓa bakin su sai sun fito za su yi abubuwan da bai kamata ba. Ta iyakan mu almajirai, mu almajirai da muke fitowa muna ɗan nasiha, wanda ya ga dama ɗauka, wanda bai ga dama ba ya bari. Mu baka shawarwari, in ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba ka bari. Amma in dai wai shugabanni ne za su fito su ɗauki mataki, ko wani shugaban ƙasa ko wani gana, ba abin ba za su taɓa ɗaukan mataki ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ɗaukan mataki wala ba za su ɗauka ba. Saboda haka ko gaskiya ka gaya masa, suna ganin ta wala ba za su yarda da ita ba. Su kawai gaskiyarsu da imaninsu duk ya ta'allaka da mulki. Shi ma abin da ya sa kaga sun allaka kansu da mulki, wallahi saboda zalunta al'umma da cutar mutane da kwashe musu dukiyoyi. Shi ma dan wannan ne. In ba dan wannan ba ma da haba, la haula wala quwwata. Saboda haka yanzu kuke ganewa, duk za ku gane. Dan ta'adda guda ɗaya ya hito ya yi barazana za su kama Baba Cani, za su yi, za su kashe shi. Daga wannan magana nan da na an bibiye shi har an kwantar da shi, har ya kwanta hagu. Amma in Najeriya ne, ga su nan kana gani 'yan ta'adda da 'yan bandit, mutum ya hito yana lissafa manyan kuɗi, ana ɗauka shi kyamara, yana gatse, yana gaya ma shugabannin ƙasa maganganu, shi wallahi ba isa ba, kaza kaza, ya yi duk abin da yake so. Wani abu sai gida Najeriya. Kai Nijar, ka je Nijar kai musu haka in ka isa ka gani. Saboda haka kawai ƙasa ce an batta ta lalace, shugabanni babu abin da suka mai da hankali a kansu in banda son kuɗi da tsilallen mulkin da suke so da cin amana, ba su da wani aiki. Amma wallahi duk inda ake faɗin gaskiya ga maƙoci, wallahi Baba Cani ya faɗe ta kuma ya hita haƙƙi na maƙotaka. Wallahi ya hidda shi tsakanin shi da ku, ya gaya muku gaskiya. Duk abin da zai cutar da ku ya fito ya faɗa, don haka ya fita haƙƙin ku, ya hita haƙƙin maƙotaka. Ko ku yadda ko kan ku yadda, ya rage naku. Ni ya gaya muku ko arewacin Najeriya ba abin da bai faɗa ba, wallahi bai ɓoye ba. Ni ban taɓa ganin shugaban da zai fito ya gaya ma maƙotan shi gaskiya ba irin wannan ba Allah yadda ya gaya muku. Wallahi yadda yake son ku, ko Tinubu bai son ku. Tinubu yana son ku ne? Mutum yana gaya muku gaskiya, amma ku kun ɗauki maganganun shi maganganun banza. To ai gashi nan abin yana tabbata. Yau wadda masifa ta wuce, jibi wancan ta hito, kuma duk wadda ta hito ko ƙarama ce ba a iya tare ta, sai dai ta zo ta yi ɓanna, ta zauna kuma ta zama ma al'umma alaƙaƙai. In wannan ma ta zo zaunawa za ta yi, duk wanda ta zo zaunawa za ta yi. Saboda haka Allah saka ma shugaban ƙasar Nijar da alkhairi. Wannan gaskiyar da ya gaya mana, Allah ba shi lada, ya sauke nauyi. Ko ku gaskanta shi ko ba ku gaskanta shi ba, shi dai ya sauke nauyi a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi na maƙocinku, a matsayin shi na ɗan uwa na jini. Duk abin da ake buƙata ya sauke nauyi. Allah saka mashi da alkhairi, Allah ba shi lada. Mu kuma 'yan Najeriya, in mun ga dama mu bibiyi maganganun shi, mu dawo kansu, mu yi amfani da su domin mu kare arewacin Najeriya mu. In kuma an ƙi, shikenan, kowa zai zauna cikin ƙasƙanci. Allah Ubangiji ya ƙarfafa mulkin wannan bawan Allah. Allah ka gyara ƙasar shi. Mu ma Allah ka sa shugabannin na in masu gyaruwa ne su gyaru, in ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka tidda mana su, ka kawo mana masu tausayin al'umma da wanda za su yi ma al'umma aiki.
Daidai abin da muka faɗa, Allah ka ba mu lada, kusakuranmu daga ciki Allah ka yafe mana. Salam.